Aṣíwájú gbìyànjú àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú aṣíwájú tùlù ṣe ọlọ́tẹ̀.
Mu samu rangwame, mu shakata, mu kewaya yadda muke so, irin wannan shugaban kasa Tinubu da yake ƙaunar mu ba.
Ana sa ba irin abin nan ba ne, bari mu haɗa yaƙi dan mai cinikin bindiga.
Mu haɗu mai cinikin bindigar, kaga karka jiran gawa jahili, ka gane?
Ya jiran gawa jahili yake, Alhaji Garba?
Yawa Kabiru, jiran gawa jahili, jahili ne aka ba jiran gawa, wani ya mutu a gidansu. Babban mutum ne ya mutu, aka ce to jire gawa zuwa safiya. Shi kaɗai ne namiji a gidan.
To fa, ina jin ka.
Ashe yana nan zaune sai kyanwa ta tsalle ta hau irin abin nan ta yi barin wani abu.
To fa.
Yana zana ya ce, "Haba Jibrila, haba Jibrila, ka bari mu kai ma shi da safe, wallahi da gari ya waye za mu kai shi gidansa mu je mu aji shi."
To fa.
To me kake nufi? Kaga an ka kallaci kalmar shi wannan jahili, shi ya gamsu cewa mala'ika Jibrila ma ya zo zai fara wani abu tun kafin shi zai koya mala'ika Jibrila yadda zai yi tun kafin gari ya waye. An gaya masa mala'ika yana kuskure ne? Ka gane Hausa ko baka gane ba?
A'a, ba zan gane ba.
Ai ba za ka gane ba, to ita kake yi ai burin kaɗiyarka. Tinubu ya gaya wa duniya daga ma'aikatar tarayya, gwamnatin tarayya, za mu ware kuɗi biliyan kaza. Mun ma ware, ba za mu ware ba, mu sai wa mutanen jihar Kano da Kaduna jiragen sufuri su shakata su more kamar yadda muka saya mutanen Legas. Wai wannan ne kake so kuma mai shiru?
Fatima Abubakar, wato DG Social Protection.
To.
Aka ji tana maganganun bayan gida kan DG Protocol Rogo da DG Sunusi Bature da Wakin Tofa.
To na ga wannan abin a social media yana yawo. Na gani. Ita wannan ai kunya ta ba mu, Kabiru.
Kamar ya fa?
Abin da ya faru, idan har mai girma gwamnan Kano, kowanne irin gwamna ne, zai ce mata ku tashi daga guri kaza, ko kuma maza ku tashi daga guri kaza, ko yara ku matsa daga nan. A raina shi, kowa i tashi. Ke ki ce ba za ki tashi ba. Ai na ji bayanin ta ma ta tuttura tana magana. Wane ka kiyaye ni, ai gwamna ba uban kowa ba ne. To kaga wannan ta jahilci gwamna, ta jahilci gwamnati, ta jahilci mulki. Gwamna ta sani uban kowa ne, uba ne wanda Allah yake kawo shi.
Ni tsoron da nake kada allura ta tono garma, ka a kuskura fa ta bata.
Ko ta tono bindiga ma ba garma ba, kai kana da matsala. Matan nan ta yi maganganu ana mata gyara. Na farko dai ka bari ko iya haka zan gama, bari in gaya mata gaskiya. Cewa abin da take gani ba a yi mata daidai ba, ƙarya take, ita ce ba ta yi daidai ba.
Ta ce ba ta lafta dukiyarta a wannan harka.
Dukiyar ta ɗin me? Ta karɓa a bata mana, kowa ya ce ta kashe. Kuma sannan ma a gurin ita kaɗai ce mace, ko ko ita wace ce da gwamnati?
Amma wa ya kai ta girma da tsayi da fari banda abinka?
Da alama kana da intara a cikin maganar nan. In ma kana zagawa da daddare ka je waza hef ko ka je sanya olu, to kai ka san gurin su, kai ka san inda suke, kai za su yi wa kememe. Amma Garba Bashir faɗi gaskiya.
Ka san dai farin dabino ko a maka yana da daraja ko?
A'a, ni na san girman farin dabino, amma in na saya ni ba zan ci na sata ba. Kai ko da kake ganin kowane irin dabino ɗiba za ka je kaka ɗiba, irin wannan ce cikin mutum yake kumbura, ai ka zo rediyo kana gaya mun.
Daidai lokacin da agogon 'yan takara a matakai iri-iri a kowanne gari ke nuna lokaci kiri-kiri 12 saura kwata na fantsama a fagen daga domin tantance gatarin saran yakuwa da na gauɗe. Garba Kore ya sake zuwa yana cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu yana kan nasara, har ya bada bayanin jirage a Kano da Kaduna.
Shugaban ƙasa na mutanen arewa, na mutanen kudu, sha zargin mutanen arewa, sha yaban mutanen arewa. Ka ji abin da ya kuma yunkura yau aka tashi da shi, biliyoyin kuɗin da za a kashe a kan jirage masu zirga-zirga tsakanin Kano da Kaduna.
Ka ce za ku ƙara matsan 'yan Najeriya da haraji kenan.
To shi ne farin ciki kan farin ciki, ba a taɓa samun wani shugaban ƙasa da iya da zai ware iya sai wa mutanen Kano da Kaduna jirage na zirga-zirga don rage kuɗin sufuri da samar da jin daɗin rayuwar mutane a arewacin Najeriya, musamman Kano da Kaduna. Mun gode a Tinubu. Wai wannan ne ba za mu ce mun gode masa ba.
Ko bari ku gama da matsalar yunwa mana, Alhaji Garba.
Yunwa ai mun ci kariminta. Yunwa ma baka gama kaga alkhairi fa an ka tayi yin sa nemi sakamako gurin Ubangiji. Ba ruwanka da tunanin Garba ne wa Ibrahim ne wa Zulaiwa ne wa Hansatu, ina jira su dawo min da shi. Wannan shine bikin bakin ciki. In ka gina alkhairin ka, Kabiru, bashi inna ka gina shi zaka tsinta ko 'ya'yanka su tsinta. Duk
Wai amma me yasa 'yan Najeriya kawai sai dai a waye gari kun bijiro da abin da watakila ba shi suke da buƙata ba?
Mu ai albishir muke yi ni da kai in mun gani a jarida ko?
Ina amfanin jirgi a Kaduna da Kano a wannan zamani?
Kaga shi burin ɗan adam da shi zai mutu, amma kyakkyawan buri Abin alfahari ne a gurin mumuni. Duk sannan aka ce ga wani alkhairi babba mai kyau ya zo, ana magana za a yi shi arewa. Ai kaga muna maganan nan ne ni da kai a matsayin cewa ba a ƙaunar arewa. Kuma 'yan arewa nan sun riƙe Najeriya, ba a taɓa albishir ɗin a sai mana jiragen sufuri tsakanin Kano da Kaduna, da mu da matanmu da yayanmu mu more, mu samu rangwame, mu shakata, mu kewaya yadda muke so, irin wannan shugaban ƙasa Tinubu da yake ƙaunar mu ba.
Allah sa ba irin abin nan ba ne, bari mu haɗa yaƙi dan mai cinikin bindiga.
Mu haɗu mai cinikin bindigar, kaga karka jiran gawa jahili, ka gane?
Ya jiran gawa jahili yake, Alhaji Garba?
Yawwa Kabiru, jiran gawa jahili, jahili ne aka ba jiran gawa, wani ya mutu a gidansu. Babban mutum ne ya mutu, aka ce to jire gawa zuwa safiya. Shi kaɗai ne namiji a gidan.
To fa, ina jin ka.
Ashe yana nan zaune sai kyanwa ta tsalle ta hau irin abin nan ta yi barin wani abu.
To fa.
Yana zana ya ce, "Haba Jibrila, haba Jibrila, ka bari mu kai ma shi da safe, wallahi da gari ya waye za mu kai shi gidansa mu je mu aji shi."
To fa.
To me kake nufi? Kaga an ka kallaci kalmar shi wannan jahili, shi ya gamsu cewa mala'ika Jibril ma ya zo zai fara wani abu tun kafin shi zai koya mala'ika Jibril yadda zai yi tun kafin gari ya waye. An gaya masa mala'ika yana kuskure ne? Ka gane Hausa ko baka gane ba?
A'a, ba zan gane ba.
Ai ba za ka gane ba, to ita kake yi ai burin kaɗiyarka. Tinubu ya gaya wa duniya daga ma'aikatar tarayya, gwamnatin tarayya, za mu ware kuɗi biliyan kaza. Mun ma ware, ba za mu ware ba, mu sai wa mutanen jihar Kano da Kaduna jiragen sufuri su shakata su more kamar yadda muka saya mutanen Legas. Wai wannan ne kake so kuma mai shiru? Ko kuma
A iya cewa fa di ihu kuke bayan hari, 'yan Najeriya so suke ku sako musu da fetur su share garaga.
Fetur zai sako. Allah ne Allah ne ya kawo zamani, muna ta kira a sako da fetur.
Yaushe?
Kuma ko jiya mun yi magana da kai, mai girma Ali Dangote, babban ɗan kasuwa na duniya, ya yi yunkurin ya mai da kuɗin fetur da dala. Tinubu ya roƙe shi, Allah annabi, ya ce kai wa Najeriya rai, kai mana rai. Ya ce to na koma a saya da naira dan mai ya zauna a matsayinsa, saboda duniya kullum ƙara hawa take, farashi shi ma ƙara hawa yake. Kabiru, mai za mu ce da Allah sai godiya. Mun gode Allah da wannan.
To a nan kuma gwamnatin Najeriya ta sake ayyana aniyarta na ci gaba da aikin haƙo mai a arewa da ke jihar Bauchi da Gombe.
Yadda Tinubu ya ci burin alkhairi a Najeriya, muna roƙon Allah ka taimaki Tinubu ka cika ma burinsa a Najeriya akan aikin alkhairi a Najeriya. Yanzu wannan albishir ɗin ma sai mai shiru, albishir ɗin a haƙo man a arewa shi ma sai mai shiru. Kabiru, ba za mu ji daɗi mu gaya ɗan arewa, ɗan Najeriya ba, ga alkhairin da yake gudana a wannan fada ta shugaban ƙasa da kuka dangwala masa ƙuri'a, Tinubu a APC, ga ƙoƙarin da yake yi, zai muku kaza, zai muku kaza, dan ɗan Najeriya ma ya samu nutsuwa, ya fita da abin nan da musulunci ya zo da shi, ɗumaniyatu, ya samu tarbiyya.
Alhaji Garba, da fa da gaske ne a shekara 2 ne ya kamata a ga fetur ɗin ya fara zubowa ƙasa.
Eh, to ai wannan wani abu ne daban, ko a yi ko kar a yi, mu muna roƙon Allah ya kawo rangwame kowanne iri ne a Najeriya. In ya tabbatar da rangwame, kuma rangwame ya tabbata, mu gode wa ni'imar da Allah ya mana ta rangwame. Kuma babu abin da za a yi shi ba a shirya ba. Dole Tinubu yana gaya ɗan Najeriya ne, ba bajet ake karantawa ba a majalisu, a ce ga bajet ɗin kaza, za mu kasa kaza, za mu yi kaza, kuma mun yadda za mu yi in mun samu kuɗin da za mu yi wannan abin. Ba shi ake kira bajet ba ne a ƙasa?
To kama da Musa sa'a ne, wasa da ita rashin kunya ne.
To shi
Yan arewa sun ce sun gano wayanku, lallaba su kuke kuna neman ƙuri'ar su.
To ai gwara ma mu muna lallaba su. Duk matar da ta rena mijin da yake lallaba ta, za ta je gurin mai duka. Kowace ce. Abinda muka yarda da shi mu lallaba 'yan Najeriya su sake ba mu ƙuri'a, ita kake magana aiko?
Kai ma ka sani.
To kun je 'yan Najeriya, mu masu rarrashin ku ne. Tinubu bai lallaba ku ne. Tinubu bai ƙaunar ku ne. Tinubu mai roƙon ku ne. Tinubu mai neman albarkar ku ne. To kun ji 'yan Najeriya, wai wannan za a soka?
To jaraba na bayan gari, sabon haraji a wannan sabuwar shekara, har cewa aka karuwa ma sai sun biya.
Ai ko za ta gamu da ayatul kursiyu jarabar. Ko da irin bala'i ne zai gamu da ayatul kursiyu. Karuwai su biya haraji ma ai su yi ma ya kamata. Baka ji abin da wani mawaki ce ba ne a
Me ya ce, Alhaji Garba?
Ya ce Allah mun roƙe ka, ka rage mana kuɗin abinci, ka ƙara na bantai. Ko baka ji ba?
To.
Kuma ya ruwan mun an ƙara karuwai haraji, ka ji kama da wani zance. Wannan ka tafi gurin masu sigarar karuwai, ka je ka gaya musu ku rage barna, kaya zai yi tsada, fasikanci zai yi tsada, ƙara tsadar fajirci. Tinubu, ka kori fajirci daga ƙasa.
Ai maganar sabon harajin nan tukumur ɗin da ke ciki, Alhaji Garba, akwai tashin hankali.
Ka ji lissafin ma har da abin da babu. Ina ruwan talakan Najeriya, talakan arewa da zancen tsadar karuwanci ko farahin karu? Kai Kabiru, ku ji tsoron Allah dan girman Allah.
Ina gashi duk gari ya ɗauka an ce jaraba haraji za ta cinye 'yan ƙasa.
An ƙara musu harajin, an ƙara musu, ai so ake su daina. Ai da zai yi ma su kamata in sun samu 10,000 a gurin fasiki su biya gwamnati 30,000. Mutanen da suke hana ruwa Duk masifin da suke faruwa a ƙasa ba
Ana gaya ma idan aka waye gari aka ga tozon kuɗi a akawun ɗinka, in dai kana amfana da ƙasa, sai ka biya haraji.
Ba laifi, Allah ka tara min abu akawun ɗina in biya haraji da tsada. Kuma jama'a ku roki Allah ya tara muku kuɗi a akawun ɗinku ku biya haraji da tsada. So what? In ji Bature ya ce so what, sai me kuma?
Kai wai Tinubun nan baya laifi a gurin ka?
Yanzu Kabiru.
Na'am.
Tambayi kanka da kai da masu wannan magana, idan Allah talakan da yake neman kuɗi sai garin kuka, ya sai kanwa, ya watsa a miya, ya nemi kuɗin niƙa, ba Tinubu ya sauke farahin masara. Allah ya taimaki talaka. Shi za ka zo ka nemi wannan lissafin ka tsorata ya kare.
Ka daina cewa an sauke farashin masara, an ɓalla farashin manoma.
To ai su ma manoman sun san abin da ake yi alkhairi ne. Masu saya ma su ɓoye sun san abin da ake alkhairi ne. In kuma an sayar arha, su an ce kansu saya arha ne, su saya arha, su sayar arha, su saya da rangwame, su sayar da rangwame. Allah ka ji kai shugabanninmu na baya, Allah ka raya mana na yanzu, Allah ka albarkaci 'ya'yanmu a nan gaba su zo su yi mana abin da ya kamata.
An ce da ya kamata ku kulle boda, abincin gida in ya ƙare sai ku shigo da na baki.
Mu da rufe boda har abada sai dan duniya ta koma hannun mutanen banza.
Eh.
Eh, boda tana nan a hangama, shinkafa shigo, masara shigo, gero shigo, riɗi shigo, gyaɗa shigo, dawa shigo, komai.
Nan kuma rikita ta rikita, mace ta kada miji.
To sai kowa ya haƙuri a koma kan kujera.
Fatima Abubakar, wato DG Social Protection.
To.
Aka ji tana maganganun bayan gida kan DG Protocol Rogo da DG Sunusi Bature Dawakin Tofa.
To na ga wannan abin a social media yana yawo. Na gani. Ita wannan ai kunya ta ba mu, Kabiru.
Kamar ya fa?
Kunya ta ba mu. To ai tambaya kai, kaga dai ai mu ba 'yan Kwankwasiya ba ne ko?
A gaskiya kam.
Sunusi Bature, abin da kake min ko abin da ka min jiya bai min daɗi ba. Kuma gwamnan nan ba uban kowa ba ne. Bare mutum ya ce don ya je ya zauna gefen ubansa saboda haka ya tashi. Da kai da Rogo, you've been doing such things to me tun da muka fara gwamnati. A duniya tashin hankalinku ku ganna a gefen gwamna. Na ruwana da ku? Biyan ku ake yi, kawo ku aka yi domin ku yi aiki a biya ku, mu kuma dukiyar mu muka ɗauka muka zuba a tsarin. Na rantse da Allah, duk wanda ya sake shiga harka ta sai na ci kutumar bura ubansa. Mu ba matsiyata ba ne, mu iyayenmu ku ne kuke ganin kuɗi maybe a gidan gwamnati a buhu, mu iyayenmu buhunhuna ake ajiya, mu tun 90s muke rabin miliyoyi.
Amma abin da ya faru, idan har mai girma gwamnan Kano, kowanne irin gwamna ne, zai ce mata ku tashi daga guri kaza, ko kuma maza ku tashi daga guri kaza, ko yara ku matsa daga nan, a raina shi, kowa i tashi, ke ki ce ba za ki tashi ba. Ai na ji bayanin ta ma ta tuttura tana magana, wane ka kiyaye ni, ai gwamna ba uban kowa ba ne. To kaga wannan ta jahilci gwamna, ta jahilci gwamnati, ta jahilci mulki, ta jahilci mu'amala, ta jahilci gwagwarmaya, kuma ta manta menene Kano. Dan asalin Kano ya san mulki da gwagwarmaya, ya san girman shugaba. Gwamna ta sani uban kowa ne, uba ne wanda Allah yake kawo shi.
Kana nufin ita ma kanta ubanta ne kenan?
Ai ba ma ita ba, kakanninta ma in suna nan to gwamna babansu ne. Mun gwamna ba ƙarya ba ne, Kabiru, mu mun san mene gwamna, kuma Allah yana yin gwamna ne a kowace jiha.
To amma Alhaji Garba, baka tsammanin ku haɗa mata wannan magana aka yi?
A'a, ni na ji muryarta, na ji muryarsu, na ga kuma abinsu a social media. Ai yanzu zance baya ɓuya, ka bari in mata nasiha.
Ai kwa na ji tana cewa su foɗancan gaba ɗaya Kwankwasiya ma koran mutane suke haurowa suka yi.
To ka bari in mata nasiha. Ai ce kai tambaya kai min ina ruwan Garba da ita, ina ruwan mu da ita, mu siyasa muke da mu'amala, ka sani ko? Kuma duk abin da kai min tambaya ko kan shugabana ne, zan ce ga yara ga daidai. Ina yi mata nasiha ne. Ai ta yi kalma mai zafi, ta ce gwamna ba uban kowa ba ne. Kaga bata sani ba, Kabiru. To ya kamata ni in gaya mata don ta sani ko?
Gaskiya.
Cewa gwamna kudura ce ta Ubangiji, Allah ne yake sa masa kariyarsa ya kuma bashi zatinsa da girmansa, ya ce ka mulki al'umma, saboda haka ta daina wasa da
Alhaji Garba, bari in gaya maka, baka sani ba ko yar gidan oga ce, kada a taba ta fa a tono gidan rana tsakiyar kasuwa.
Ko ogan ne gwamna ya gani ya ce matsa daga nan, ba zai matsa ba bare yarsa.
To.
Ita wannan kaga kai baka so a yi abin da ya kamata, ka yi tambaya.
Irin abin nan ne na fa kawo ƙarfi ya fi ka girme ni, Alhaji Garba.
To ina ta ga ƙarfin, ina ta ga ƙarfin, wace ita? Bature yana wata kalma yakan ce wai so what, in mata zauna ko ta tashi.
A ce ka matsa ka zauna din ko ba abin da ya faru, kai ka san akwai abin da ta taka.
Ta san dai a nan gidan gwamnatin aka ce an harbi ɗan jarida, suka karyata, muka karyata su ko?
Gaskiya.
Unu zuba ki tura Dawakin Tofan nan, muka gaggaya ma magana, muka ce baka kyauta ba, kai wa mai walda ƙarya.
An yi sosai ma.
Ya zo kan aikinsa a matsayinsa ko kuma magana da yan gwamna ya ce ke tashi, a matsayin gwamna ne ya faɗa Ta dinga mai da martani tana magana, ka bari mu bashi haƙƙin sa mana, ita ma kuma mu gaya mata kuskurenta. Na ɗauka don haka kai min tambaya ko?
Ni tsoron da nake kada allura ta tono garma, ka a kuskura fa ta ɓata.
Ko ta tono bindiga ma ba garma ba, kai kana da matsala. Matan nan ta yi maganganu, ana mata gyara. Na farko dai ka bari ko iya haka zan gama, bari in gaya mata gaskiya cewa abin da take gani ba a yi mata daidai ba, ƙarya take, ita ce ba ta yi daidai ba.
Ta ce ba ta lafta dukiyarta a wannan harka.
Dukiyar ta ɗin me? Ta karɓa a barta mana, kowa ya ce ta kashe. Kuma sannan ma a gurin ita kaɗai ce mace ko ita wace ce da
Amma wa ya kai ta girma da tsayi da fari banda abinka?
Da alama kana da intara a cikin maganar nan. In ma kana zagawa da daddare ka je waza ko ka je sanya olu, to kai ka san gurin su, kai ka san inda suke, kai za su yi wa kememe. Amma Garba Bashir, faɗi gaskiya.
Ka san dai farin dabino ko a maka yana da daraja ko?
A'a, ni na san girman farin dabino, amma in na saya ni ba zan ci na sata ba. Kai ko da kake ganin kowane irin dabino ɗiba za ka je kaka ɗiba, irin wannan ce cikin mutum yake kumbura, ai ka zo rediyo kana gaya min wane ya fara tusa a taro. To kaga ai ba ruwan Garba, ta yi kuskure, kuma abin da Sunusu Bature Dawakin Tofa ya yi daidai, ta yi kuskure, a gyara ko
Kada fa ka zuga ta sa eh.
Eh din, to eh din, ka ce auren wani ya mutu mana, ina ruwan wani? Amma gwamna ba ƙarya bane, ta sani kuma gwamna uban kowa ne da take.
Ni dai da zan ga Sunusun zan ga mai gaskiya ya kiyaye ta kan magan shi a ƙasa.
Idan tana da alaka da shi, ta je can ta kulle ƙofa ta yi masa shegen duka tsakanin su. Ba ruwan Garba, ba ruwan mutanen gari. Amma mu muna bai kowa haƙƙinsa. Kabiru, ta yi kuskure a nan. Gwamna ya ce ku tashi, ku ce wai ke ba za ki tashi ba, to ke yar wace su? Wai abin da Bature yake cewa, "Who are you?" ko?
Ba ka tsammanin kafin ya zama gwamna duk matsayinsa ɗaya gurin oga?
Eh to, amma da ya zama ya ɗara ta, da ya zama ya ɗara ta, ƙarya ba ta yaya. Mu muna nan akan doron gaskiya. An ci mutuncin gwamnatin Kano a nan, kamata a yi ma mata su fito su yi mata zanga-zanga.
Olórí aláàánú, aṣíwájú.